Bayan shekaru da dama babu wutar lantarki, al'ummar Bedabu da Kwamenduwa a Ghana yanzu suna farin ciki bayan da wani sabon kamfani a ƙasar ya haɗa wa gidajen mutane da makarantun da ke kusa da shi wutar lantarki. Hamza Adams ya ziyarci makarantar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Abdullahi Suma'ila na ɗaya daga cikin malamai da suka shafe shekaru suna koyarwa a ƙauyen Bedabo da ke yankin Ashanti na ƙasar Ghana, duk da matsalar rashin wutar lantarki da suke fama da shi, abin da ke janyo cikas wajen koyar da ɗalibai da ma harkokin yau da kullum na al'ummar yankin.
For the past 10 years,
Shekaru 10 kenan masu koyarwa a wannan makaranta ke fama da matsala na rashin wutar lantarki. A dalilin haka ya sa yawancin malamai ba sa zuwa wannan ƙauye ta Bedabo domin su koyar. Harkokin yau da kullum, ciki har da neman ilimi, na fuskantar koma baya sakamakon matsalar rashin wutar lantarki da al'umman ƙauyen Bedabo da suka shafe shekaru aru-aru suna fama da shi. Wani rahoton baya-bayan nan da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa kashi 85.3 cikin ɗarin ɗaukacin al'umman ƙasar Ghana ne ke samun wutar lantarki a shekarar 2021. To sai dai a wani ɓangare na ba da gudunmuwa wajen ganin waɗanda ba sa samun wutar lantarki sun amfana, wani ƙaramin kamfani mai suna Nastech Power Solutions yana sarrafa batira na kwamfutocin laptop da suka mutu don samar da wutar lantarki ga al'umman ƙasar da ba su da wuta, tare da ba da gudunmuwa wajen yaki da ɗumamar yanayi.
These batteries that we are collecting.
A baya, ana zubar da waɗannan batura da muke tattarawa tare da sake amfani da su, kuma waɗannan batura suna fitar da iskar gas mai guba da ke da haɗurra ga muhalli. Idan mutane suna da wutar lantarki a ƙauyuka, to za a samu ci gaban tattalin arziki, kuma wannan shine abin da ya zaburar da mu muna taimakawa wajen yakar sauyin yanayi a Ghana. Tare da tallafin wata ƙungiya mai fafutukan samar da ci gaba ta fannin makamashi a nahiyar Afirka, wato SESA a taƙaice, da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai, kamfanin Nastech ya samar wa mutane sama da 2,000 a ƙauyen Bedabuwa da Kwamija a yankin Ashanti da lantarki na hasken rana, kuma tuni wannan wuta ke tasiri wajen koyarwa a makarantar Bedabuwa.
Previously, there was no electricity here.
A yanzu muna iya mu koyar ba da wata matsala ba, sabida ɗalibai na iya ganin duk wani abin da za mu faɗa a cikin kwamfuta.
We are able to show them pictures.
Ajara Muhammad da rashin wuta ke janyo cikas wajen neman iliminta ta ce yanzu tana karatu ba tare da wani cikas ba. Ba ma iya yin karatu, amma yanzu mun samu damar hakan. Wutar lantarki da Nastech ɗin ya samar wa al'umman zai ba da gudunmuwa a ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen faɗaɗa wutar lantarki, in ji Eric Anafi, ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnati a ƙaramar hukumar Atwima.
And it's very helpful.
Yana da matuƙar taimako saboda abin da gwamnati ke yi a yanzu wajen faɗaɗa wutar lantarki yana da kashe kuɗi sosai. A yanzu dai da wasu al'umma da ba su taɓa samun wutar lantarki a ƙasar ba suna amfana da wutar lantarki da aka samar ta hanyar sarrafa batira. Ana ganin Ghana za ta iya ta cimma manufofinta na yaki da ɗumamar yanayi tare da cika burinta na samar wa al'umman ƙasar baki ɗaya wutar lantarki kafin shekarar 2025. Hamza Adam, taskar VOA, daga Kumasi, Ghana.